Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa Emil Masha ta rubuta muku shi, wanda tashar Dausayi TV Channel take ɗaukar nauyin kawo muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda shekaru 26 baya. Iyayenmu sun kasance sun yi auren soyayya ne da juna kamar yadda labari da kuma yadda na taso na gani a shekarun baya kaɗan. Kamar yadda ka sani, mahaifina sunansa Alhaji Safwan Abdallah. Babban ɗan kasuwa ne wanda aka san shi kan kasuwancin man fetur a 'yan shekaru da suka gabata, wanda ake wa laƙabi da Mai da Akwai. Asalin mahaifina ɗan jihar Jigawa ne cikin Dutse. A lokacin da mahaifiyata take bani labari ta ce min sun yi aure ne irin na soyayya, kuma ita ta kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan abokin kakana, wato mahaifin Abbana kenan. Bayan sun yi aure da shekaru 3, Allah ya azurta su da samun ɗa namiji wanda ba kowa ne wannan yaron ba sai ni. Sun raine ni cikin so da kulawa duk da a lokacin mahaifina bai yi suna ba kamar yadda kowa ya san shi daga baya. Asalin sana'ar mahaifina ya gaje ta ne tun iyaye da kakanni, wato noma da kiwo. Allah ya sanya wa mahaifina nasibi ta yadda a gonar da kakana ya bashi yake noma bayan ya yi aure. Yana noma kayan amfani na masarufi a duk lokacin da Abbana ya yi noma, yana ajiye na amfanin gida, sannan kuma yakan fitar da zakka duk ƙarshen shekara kamar yadda addini ya tanadar. Ragowar kayan kuma yakan ɗauka ya kai su kasuwanni domin samun abin da zai ɓatar. Akan wannan ɗabi'a tasa ne Allah ya haɗa shi da aboki wanda ba kowa ba ne face Abbanka. Shi ya taimaki mahaifina har ya dawo cikin garin Kanon Dabo da zama ta hanyar ba shi shawara akan ya dinga kai amfanin gonarsa da yake siyarwa kasuwannin garin Kano saboda kasancewarta cibiyar kasuwanci. Bayan mahaifina ya amince da shawarar da Abbanka ya ba shi ne ya je neman sulhu da kakana. A lokacin kaka ya ƙi amincewa a ƙoƙarinsa na cewa duk cikin 'ya'yan da Allah ya ba shi babu wanda ya taɓa yin nisa da shi. Amma ganin yadda mahaifina yake roƙonsa ne ya sa ya amince tare da yi masa fatan. A lokacin mahaifina kan zo ya koma a duk lokacin da ya gama kasuwancinsa. Sai dai bayan wani lokaci ya ga zirga-zirgar ya yi masa yawa. To a lokacin ne kuma ya nemi shawarar kaka akan yana son neman gida saboda yadda al'amuran kasuwancin nasa suka daɗa bunƙasa. Ba a ɓata lokaci ba kaka ya amince masa saboda yadda ya ga Allah yana buɗa masa duk a dalilin kasuwancin da ya fara. A gurguje nake son baka wannan sarƙaƙƙen labarin fa. Bayan haihuwata da suka yi, wanda ni asali an haife ni ne a garin Dutse, Jigawa State, saboda haka da ni suka dawo garin Kano. Tun daga ni ba su sake samun haihuwa ba sai da na kai kimanin shekaru 8 da haihuwa, inda a lokacin har na fara zuwa makaranta. Sannan aka haifi ƙanwata Ashna, inda ita ma tana da shekara 1 a duniya mama ta sake haihuwar Zuhura. Bayan wannan lokacin ne Allah ya kawo wa Abbana kuɗi bayan bin shawarar da Abbanka ya zo masa da shi kan su haɗa jari su fara harkar man fetur. Cikin ikon Allah da nasara kuma Allah ya sa musu nasibi cikin abin da suka yi niyya. Buɗi ya daɗa zuwa musu, wanda a lokacin ne kuma aka kuma samun ƙaruwa a gidanmu na haihuwar Fatahiyya. Bayan ta sai Khalifa, wato mai sunan kaka kenan Abdallah. Bayansa sai Hanif wanda aka sa ma sunan mahaifin mama kenan. Daga kansa ne kuma haihuwa ta tsaya. Kada fa ka ce ina yanke maka labarin, ina yin haka ne saboda na san ka san hakan. Sai dai ina son in kai ka ƙarshen labari. To a shekarun da suka gabata tun bayan haihuwar Hanif ne kuma aka soma samun saɓani tsakanin Abba da Mama. Duk lokacin da ta ji zancen yana ƙoƙarin ƙara aure ta tada hankalinta. Idan ba za ka manta ba, akwai wata ƙawarta mai suna Hajiya Laura ko? Kai Khalil ya ɗaga masa, ci gaba Bibi ya yi da magana. Wannan matar ita ce silar faruwar komai. A lokacin mama ta same ta da maganar Abba yana son ƙara aure. Bayan da can bai yi ba sai yanzu da ya ga ya yi arziki, duk don son ya wulaƙanta ta. Nan ita ma Hajiya Laura ta shiga ba ta shawarwarin banza wanda mama ta biye mata, suna ta kitsa abin da za su yi. Ana haka ne duk ba su san da cewa Abba ya dawo gidan ba, kuma duk abin da suke tattaunawa yana sauraron. Maganar da suke hankalinsa ya matuƙar tashi, wanda a ƙarshe ya yanke shawarar samun ta su yi magana ta fahimta. Sai dai kash! A lokacin da Abba ya samu mama kan maganar sai ta nuna masa ita fa sam bata amince da maganar ƙara aure ba. Inda suka yi ta samun saɓani, wanda a ƙarshe dai Abba ganin ta dage ya sa shi ɗebo duk wata kadara nasa ya zube mata, ya kuma ɗora da faɗin.
Ga abin da kike wa nan, na san duk auren da kike cewa ba kya so na yi. Na san dai duk auren da kike cewa ba kya so na yi akan wannan abin kike wa ne ko? To ga shi nan na baki, sai dai magana ɗaya zan faɗa miki, ki kula min da yarana, ki ba su ilimi ta kowanne ɓangare. Wannan kaɗai ya ishe ni, ni zan tafi, ba za ki sake ganina ba daga yau. Kin amince da wannan zaɓin? Buɗar bakin mama kuwa ta ce i, ta ji, ya tafi duk inda za shi tunda tana ganin ai ya bar mata komai na dukiyar da ya mallaka. Tun daga wannan ranar bata sake ganin Abba ba, ya kama hanya ya tafi. Idan baka manta ba ai ka tuna lokacin da aka ce Abba ya yi accident ko? Nan ma kai Khalil ya sake ɗagawa. Abin da ya faru a wannan lokacin duk shiri ne wanda mama da babbar aminiyarta Hajiya Laura suka shirya. Duk don kada duniya ta zage su akan abin da ya faru, shi yasa suka ɓatar da hankulan. Amma Abba yana raye, ƙasar ya bari gaba ɗaya. Shiru Bibi yana dafa kansa, Khalil da ke zaune ya hau faɗin, to amma ta yaya kai ka san wannan labarin? Sai da ya yi wani murmushi mai ciwo tukun sannan ya ce, a lokacin da aka ce Abba ya rasu, idan za ka tuna ai ba a kawo gawa ba ko? To bayan 'yan zaman makoki sun watse ne na samu mama kan maganar akan lallai sai ta faɗa min abin da yake faruwa. Ita kuma ta ƙi, bayan na takura mata ne kan zan sanar da hukuma idan har ba ta faɗa min ba. Shi ne ta bani wannan labarin da ka ji a yanzun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalil yake ta maimaitawa haɗe da dafe kansa, ya rasa me ke masa daɗi. Miƙewa Zuhura ta yi a fusace daga kan mama da ta faɗi, tana fidda hannu ta wanke wa Fatahiyya fuska da mari. Ke wace irin shashasha ce? Ke wace irin shashasha ce da zaki faɗa mata wannan maganar bayan kina kallon yanayin da take ciki? Bata iya magana ba saboda tsananin ɓacin rai da kuma haushin Fatahiyya da take ji kamar ta rufe ta da mugun duka. A guje kuma Zuhura ta juya ta yanki hanyar cikin falo. A wayan mama ta lalubo lambar Bibi. Kira ta shiga danna masa amma sam ya ƙi ɗauka ko guda ɗaya. Ga phone ɗin a gabansa sai dai baya jin zai iya ɗaukan kiran nata. Ganin ba shi da niyyar ɗauka, Khalil ya miƙa hannu tare da answering call. Yanayin muryarta ya tabbatar da ba lafiya ƙalau ba. Hello Bibi, don Allah ka dawo gida, babu lafiya. Duk maganar da Zuhura ke yi bata fuskanci ko da wa take magana ba. Sai da ta ji ya yi magana, me ya faru? Wayyo Allah, don Allah malam ina mai wayar, shi nake nema please. Jin abin da ta faɗa ya sa ya ɗago yana kallon Bibi tare da miƙa masa wayan. Ko kallonsa Bibi bai ba bare ya sa ran zai amsa wayar. Hakan da ya yi ya tabbatar masa da ko kwana za su yi a haka. Hakan da ya yi ya tabbatar masa da ko kwana ne za su yi a haka. Hands free ya sa wayan, cikin shashshekar kuka Zuhura ke faɗin, Hello, hello, don Allah malam ka ba mai wayar tun kafin mu rasa ta. Fisge wayar ya yi a hannun Khalil, cikin wani irin voice yake tambayar ta, Sweetie, me ya faru kike kuka? Duk yanayin yadda ya ji ta ya gama ɗaga masa tunani. Hello Bibi, don Allah ka dawo gida, mama ce ta faɗi kuma ba ta motsi. What? Ya faɗa yana miƙewa. Ko gama sauraron abin da za ta faɗa bai ba ya yi hanyar fita. Da gudu-gudu shi ma Khalil cikin sauri ya mara masa baya. Ko kafin ya fito har Bibi ya yi waje. Haka ne ya sa shi saurin yi wa motar key ya fice daga gidan. Fitowarsa ya tarar har ya yi nisa cikin tafiyar da bai saba irin ta ba. Sai dai da gani ka san yana cikin damuwa. Tun kafin Khalil ya ƙaraso yake masa hon, bai tsaya ba har ya ƙaraso kusa da shi motar ya buɗe tare da masa magana. Man, ka dakata haka nan da wannan tafiyar, ka zo mu wuce. Juyawa ya kalle cikin sakanni ya faɗa cikin motar, da mugun gudu suka bar unguwar sai gidan su. Gudu suke sheƙawa cikin motar kamar waɗanda za su tashi sama, duk da sun tserewa gurin da mutane za su iya samun su. Su cin masa, hakan bai sa sun saurara ba. Fisge-fisge take yi cikin motar dukkan ganin ta kuɓuta, sai kai hannunta take tana ƙoƙarin jan handle ɗin da ke jikin ƙofar. Mari Bigi ya sheƙa mata haɗe da tsawa mai ƙarfi wadda ta maida ta cikin hayyacinta. Kanta ta kifa bisa cinyoyinta ta shiga rera kuka, su ko na cikin motar suna sauraron ta, amma babu wanda ya yi yunƙurin dakatar da ita. Ratsa hanyar suka dinga yi wanda ƙarshe dai sai ga su a Na'ibawa flyover. Nan suka ci gaba da fella gudu babu sassauci. Straight suka yanki hanyar Bauchi State ba tare da sun saurara ba. Tun Ashina na kallon hanya har ta ɓingire ta take bacci ya gaba da ita ba tare da ta shirya masa ba. Ko gama tsayuwa motar bai ya fito don baya jin zai iya tsayawa har baba mai gadi ya buɗe musu gate. Ƙofar ya tura ya shiga, a nan ya yi arba da su duk sun lulluɓe maman, ko isasshiyar iska ba ta samu. Ba tare da ya kula su ba ya shiga maida su gefe yana yin arba da mama, bai jira jin komai ba kuma ba tare da ya yi shawara da kowa ba ya shiga ƙoƙarin ɗaukar ta. Khalil da ya gama fakin a gurin ya fito cikin sauri, kama masa maman ya yi suka sa a mota.
Zuhura tuni ta shige back seat kusa da kan mama. Su ma suka shiga, Khalil ya fella motar a 360. Aminu Kano Teaching Hospital suka wuce da ita direct, babu jimawa aka shige da ita emergency. Sama da 2 hours likitoci na kanta, babu wani ci gaba da aka samu. Zagaye gurin kaɗai Bibi yake, hankalinsa duk ya gaza kwanciya. Zuhura ko banda kuka babu abin da take. Khalil na kusa da ita sai haƙuri yake ba ta kan ta yi shiru, komai zai zama daidai. Amma abu ya faskara. Sai ma ƙaimi da ta ƙara wa kukan nata. Fitowar babban likitan ya sa su miƙewa, wanda bai tsaya ba sai ma cewa da ya yi su biyo shi ofis. Bin sa kawai suke har suka iso ofis ɗin, sai da ya tabbatar sun zauna tukun ya shiga magana. Ku ne waɗanda kuka kawo mara lafiyan ko? Khalil ya yi ƙarfin halin cewa, "Eh doctor." Ok, to amma yaya alaƙar ku take da ita? Nan ma dai ya sake ba shi amsa da ‘ya'yanta ne. Sai da dakta ɗin ya kalle su tukun ya miƙa hannunsa saman forehead yana share zufan da ya tsatstsafo masa da handkerchief. I'm so sorry. Sai dai ku yi haƙuri, amma gaskiya mara lafiyar naku tana cikin mawuyacin hali, wanda tun shigar mu har kawo lokacin da na fito ba mu samu ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi ba. Amma abin da ya ɗaure min kai kuma abin damuwan shine akwai wani al'amari da ya faru wanda ya matuƙar tsoratar da ita da ya yi sanadiyyar faɗawarta wannan hali. Baya ga numfashinta da yake fita da sauri da sauri. Cikin ku akwai wanda ya sanar da ita wani abu ne, ko kuwa kun san abin da ya faru da ita? A tare suka kaɗa masa kai alamar babu. To gaskiya sai kun kiyaye, ba kowane irin lokaci ake sanar da mutum wani abu da ya faru ba. Matuƙar tsoro ya bayyana a tare da shi ko a tashe shi daga bacci don sanar da shi hakan ba. Don kuwa yin hakan ka iya jawo wa mutum matsalar ƙwaƙwalwa wanda ba a fatan hakan ya faru. Sannan abu na gaba, gaskiya muna buƙatar namiji babba, idan kuma kuna da wata da za ta iya kula da ita to ya kamata a ce kun zo da ita. Duba da har yanzu ba ta farfaɗo ba, sai dai mun yi nasarar saita numfashinta. Shiru suka yi dukansu suna nazarin al'amarin. A hankali Bibi ya ɗago kansa, idanunsa sun soma sauya colour zuwa red. A kan Zuhura ya sauke su, sam ya kasa magana sai kallonta kaɗai da yake yi. Zuwa wannan lokacin damuwarsa ta daɗa ninkuwa fiye da kowane lokaci da ya wuce. Khalil ne ya yi ƙarfin hali bayan dogon ajiyar zuciya da ya sauke, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya fara magana. Dan kam suna buƙatar ƙarin bayani kafin su samu mafita kan nemo wanda zai zauna da mama. Zuhura, me ya faru da mama ne kafin mu zo gida? Sai da ta saita kanta ta kuma goge fuskarta da ta yi kaca-kaca da hawaye sannan ta kalle su duka ukun. Dakta, Bibi da kuma Khalil ɗin. Wani sabon hawaye ne ya sake tana shirin zuba, ita kuma sai kokawa take yi da su gurin ganin ta hana hakan faruwa. Bibi, Ashna. Abin da ta iya faɗa kenan hawayenta suka ƙarasa zubowa. Wani uban tsaki Bibi ya yi wanda ya sa su kallonsa, tabbas Khalil ya san mutumin nasa yana cikin matsanancin damuwa. Hannunsa ya ɗaura kan shoulder ɗinsa yana ɗan shafa shi kaɗan alamar rarrashi. Man, take it easy, anything will be fine, okay? Bai kula shi ba kamar yadda ko kallonsa bai ba, sai ma ƙure Zuhura da ya yi da kallo wanda har ya fi na farko. Burinsa bai wuce ta yi magana ba, amma ita ta kasa gane hakan dan ya gama damuwa ya ji. Ƙarshe kuma sai kawai ta wani ambaci sunan Ashina kuma ta yi shiru. To shi ina ruwansa da wata Ashina, yarinyar da sam ba ganin girmansa take ba. Shi duk zaman gurin ma ya ishe shi saboda takaici. A fusace ya miƙe tare da hararar Zuhura daidai lokacin ta ɗago idanunta suka sauka kansa yana cillo mata wata uwar harara. Shirin barin gurin da suka ga yana yi ne ya sa su kallon kallo. A hankali ta riƙo hannunsa tana kaɗa masa kai. Cike da fushi ya juyo. Da Allah ni sake ni, kin sa sai jiran ki muke mu ji abin da ya faru. Kin tsaya jama mutane rai, ko an faɗa miki mama jiran ki za ta yi ki gama kukan kafin ta tashi. To idan baki sani ba, daga nan zuwa kowane irin lokaci za ta iya mutuwa. Da sauri ta ɗago ta kalle shi don tun da ya fara mata masifar ta sunkuyar da kanta. Hawaye na bin fuskarta take faɗin, "Dan Allah yaya ka yi haƙuri, zan faɗa." Yi shiru Zuhura, ki sanar da mu abin da ya faru, kin ga lokaci na daɗa ƙurewa. Kuma kin ga dakta mu yake jira ya ji abin da ya sa ta shiga wannan halin kafin mu samo mafita. Maza kin ji, faɗa mana me ya faru. Har lokacin Bibi na tsaye kamar wanda aka sama force, ya kasa barin gurin kamar yadda ya kasa raba hannunsa da na Zuhura. Shi kuma dakta yana zaune sai kallon ikon Allah yake tsakanin waɗannan mutane. Abin da ya faru ta kwashe ta sanar da su tun daga shirin tafiyarsu school har zuwa lokacin da mama ta yanke jiki ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da ke fitowa daga bakunansu. Ba iya su kaɗai ba, hatta da dakta ɗin shi ma abin da yake maimaitawa kenan. Ofis ɗin ya yi tsit, babu wani sauti da ke fita a cikinsa. Sun yi shiru kowa da abin da yake tunani.
Khalil ne ya katse shirin bayan ajiyar har da ya sauke tare da faɗin, "Gaskiya bai kamata mu ci gaba da zama a nan ba. Yanzun ya ci a ce mun sanar da hukuma ɓatan. Ka ga wannan shine na biyu, ya kamata a ce mun dakatar da faruwar hakan." Ko kallo bai ishe shi ba bare ya sa ran zai motsa daga inda yake. Kallon mutanen gurin kaɗai ya yi tare da ficewa cikin sauri kamar zai kifa. A baya Zuhura ta shiga binsa da gudu-gudu saboda ya yi mata nisa sosai lokacin da ta fito. Dab da za su shiga garin Bauchi ya ɗauki waya yana pressing. Lambar Hajiya Laura ya laluba tare da kara wayan a kunne. Bata wani ɓata lokaci ba ta ɗauka maganar ta cikin isa da taƙama. "Hello Biggie, ya aka yi kuma? Ina ɗazun muka gama magana." Yana dariya cikin wani irin voice haɗe da shafa face ɗin Ashina da ke tsakiyarsa tana sheƙa bacci yake faɗin, "Hajjaju, Allah ya taimake ki. Yau dai mun yi nasara kan wannan yarinyar, don yanzun ma haka mun ɗauki hanyar Bauchi, saura kaɗan mu ƙarasa. Kai, amma na yi farin ciki da na jima ban yi irinsa ba. Kai, amma na yi farin cikin da na jima ban yi irinsa ba. Yanzu ina za ku sauka kenan?" Ta yi tambayar tana jiran ta ji me zai ce da ita. "Hajiya, ina ganin da mu kama hayar gida kawai, kin ga sai mu ajiye ta a nan har zuwa adadin kwanakin da za mu yi." "A'a Bigi, kada ku fara. Ta ya za ku samu gidan haya a hannun mutanen garin da ba su san ku ba? Bayan wannan ma idan aka gan ku da yarinya me kuke so a yi tunani? Kana dai sane da cewa mutane za su sanar da hukuma muddin aka gan ku da yarinyar nan. Abin da za ku yi kawai ku kama hotel a matsayin ku na matafiya." "Gaskiya Hajiya, ba na jin hakan ma mafita ce. Don kuwa duk wanda ya gan mu da yarinyar nan tabbas zai gane sato ta muka yi. Don kuwa yarinyar kayan makaranta ne a jikinta. Ni ina ganin dai gaskiya ko dawowa za mu yi Kano, muna da gida kuma babu wanda zai san wani abu da yake faruwa." "To kai da ka san da haka har ka bari kuka bar garin kuma?" "Hajjaju, wallahi na shiga wani sha'anin ne shi yasa na kasa tunawa, amma bari kawai mu dawo tunda dawowar mu ba wani amfani gare ta ba." "I to amma Bigi, kana ganin dawowarku a wannan lokacin babu wata matsala da za a samu?" "Babu Hajiya, ina ganin tun kafin lokaci ya ƙure mana gara mu dawo kawai, ko ya kike gani?" Cike da jin daɗi Hajiya Laura ke magana tana sakin wani uban smiling. "A'a, tunda ka ce babu wata matsala, dan kun dawo ma babu wata damuwa, ku yi hakan." Juyawa Bigi yayi ya kalli Ashna da ta zame ta jingina a jikinsa tana bacci. Sai da ya lashe lips ɗinsa garin tunani har bai ma san lokacin da Hajiya Laura ta yi magana ba. "Hello, hello, Bigi, kana ji na kuwa?" Yanayin yadda ta yi maganar ya sa shi dawowa daga duniyar da ya lula. "Eh Hajiya, ina sauraron ki." "Yawwa, to ina so ku kula da hanya, sannan kada ku kuskura ku yi saken da za a gane inda kuke. Ina fatan dai ka fahimci abin da nake nufi ko?" "Eh Hajiya, za a kiyaye." "To shikenan, sai na ji ku, Allah ya kiyaye hanya." Daga haka suka yi hanging kiran, kowa ya shiga duniyar tunani. Yau tun safe da ta tashi take jin jikinta na mata ciwo wanda ta rasa dalilin faruwar hakan. A haka ta lallaɓa ta shirya, ko abinci bata ci ba take shirin fita. Kuran ta shiga kiciniya za ta fita da ita Baba Zuwaira ta dakatar da ita. "Haba Kubra, yanzu haka kika zaɓi zama?" Tsayawa ta yi tare da juyowa tana ma Baba Zuwaira kallon rashin fahimtar tambayar ta. Kafin ta buɗe baki tana shirin magana Baba Zuwaira ta riga ta. "Yanzu fi sabilillahi a ce ki tashi ba tare da kin ci komai ba kuma ki hau shirin fita. To wai ma idan kin tafi baki ci komai ba za ki iya aiwatar da abin da kika fita domin sa?" Shiru ta yi ta ci gaba da tsayawa a gurin, sai dai wannan lokacin kanta na ƙasa ta kasa magana. Jikinta ne ya sake yin sanyi jin furucin Baba Zuwaira, inda nan take ta tafi tunanin rayuwarta ta baya. Lokacin da take neman abinci ido rufe ta sanya a cikinta. A lokacin da take dab da mutuwa amma ta rasa mai taimaka mata. Yau ga shi a rayuwarta ta ci karo da inda ake mata faɗa idan za ta fita ba tare da ta ci abinci ba. Wasu siraran hawaye ta juya ta goge sannan ta ƙirƙiro murmushi lokacin da ta baro gurin da take. "Ayya Baba, yau tun da na tashi ne ba na jin daɗi, shi yasa ban yi tunanin cin komai ba." Sai da Baba Zuwaira ta wurga mata harara kafin ta yi magana. "Dama haka za ki ce. Abu da ko zuba abincin kika yi ba wani cin na kirki kike ba, kina cin abinci kamar ana ba wa kyanwa." "Haba babata, ina ci fa da yawa." Harara ta daɗa wurga mata, "Ke tafi can, kya dai faɗa wanda bai sani ba amma ba dai ni ba." Dariya sosai Kubra ta sa, ta jima tana dariyar wanda har ta sa Baba Zuwaira tsayawa da abin da take tana kallon ikon Allah. "Dan Allah Bibi ka tsaya ka ji." Zura ce mai yin wannan maganar lokacin da ta kusa tarar da shi. Ƙin tsayawa ya ita kuma ta ci gaba da begging ɗinsa kuma ba tare da ta saurara da binsa ba.
Daga bayan da ta tsinkayo maganar Khalil, ƙyale shi kawai Zura, kada Allah ya sa ya tsaya. Ɗan juyawa ta yi kamar za ta yi kuka. Don Allah ya Khalil, ka ce ya tsaya please. Ƙyale shi, don kansa zai dawo, kin ji? Kanta ta ɗaga alamar ta ji, sannan suka jera suna tafiya kowa da inda zuciyarsa ta karkata. Daidai ɗakin da aka kwantar da mama suka ƙaraso, a nan suka tarar da Bibi zaune ya dafe kansa da hannayensa duka biyu ya yi shiru. Tunaninsa bai wuce ta yaya za su samo wanda zai kula da mama ba a zaman da za ta yi.
Zurfi cikin tunani Khalil ya zauna kusa da shi yana kallon sa. Phone ya ɗauko cikin contact nasa ya shiga bincike. Nan ya lalubo lambar DPO har ya gama magana da shi Bibi bai sani ba. Magana ya shiga yi masa amma sam bai san yana yi ba har sai da ya girgiza shi. Sannan ya kalle shi da rinannun idanunsa da ɓacin rai ya gama rine su. Man, yanzu fa ba lokacin tunani ba ne, mafita ya kamata mu nema. Waye ya kamata mu samu da za ta zauna da mama?
Shiru Bibi yayi ya kasa magana, zuwa wani lokaci cike da jimami ya fara magana. Irin abin da na yi ta faɗa wa mama kenan lokacin da nake tambayar ta danginmu. Yanzu ga irin ta nan, waye zai zauna da ita a wannan halin? Duk daɗin ƙawaye bai kai ɗan uwa ba, amma mama ta yi watsi da danginta da dangin mahaifinmu. Kallonsa kawai Khalil yake cike da rashin fahimta, kamar yaya fa? Murmushi ya yi mai ciwo kafin cikin jimami, takaici, haushi ya fara magana. Tun bayan dawowar mu garin nan daga Dutse, daidai da rana ɗaya mama bata taɓa komawa garin nan ba. ‘Yan uwanta da suke ganin tana cikin rufin asiri za ta taimaka musu, ƙarshe duk wanda ya zo sai dai ya koma yana ƙunar zuciya, saboda mama korarsu take yi bayan ta ci musu mutunci. To amma duk da haka man, ya kamata mu hanzarta nemo wanda zai zauna da ita. Duk sun yi shiru sun kasa tsaida matsaya akan wanda za su samu ya zauna da mama a wannan yanayin da take tsakanin rayuwa da mutuwa.
Kallon da ta ga Baba Zuwaira na yi mata ne ya sa ta gimtse dariyar tata tana ɗan murmushi. Ta ƙarasa kusa da ita ta zauna tana dafa kafaɗarta. Allah kuwa babata ina cin abinci da yawa, baki ga na yi ƙiba ba kuma na yi ƙarfi? Kalli fa ki ga yadda nake iya ɗaukar waɗannan roba ɗin. Kallon ta kaɗai ta yi ba tare da ta iya magana ba saboda yadda ta ga ta haƙiƙance a kan maganar ne ya sa ta yi murmushin yaƙe wanda akan ce ya fi kuka ciwo. Kafin ta samu ƙarfin gwiwar yin magana, kai ya dai Kubura, wannan ba bigiren ƙarfi ba ne. Banda abinki, ina kika taɓa ganin mace ta yi irin wannan sana'ar? Baya ga haka ma su kansu mazan ba ki ga yadda suke wahala ba, kuma duk da haka ba kowa ne yakan jurar wahalar da wannan sana'a take da shi ba. Ni kaina dan dai tun farko ina tsoron rasa ki. Abu na biyu kuma tausayinki da rashin sanin hannun da za ki faɗa ya sa ban musanta miki sana'ar nan da kika ce ita kike so ba. Amma har ga Allah wannan sana'a bata kwanta min ba. Ɗan murmushi ta yi ba tare da ta sake cewa komai akan abin da Baba Zuwaira ta faɗa ba ta hau faɗin. Baba, ba ni abinci na ci sai na tafi, kin ga dama ban shirya da wuri ba. Kada rana ta yi min a hanya. Ita ma Baba Zuwaira ganin Kubra ta bagar da maganar ya sa ta yi shiru ba ta sake cewa komai ba. Sai ma abincin da ta miƙo mata. Duk wani motsi da abin da take yi tana cin abincin idanun Baba Zuwaira na kallon ta. Ita kaɗai tana cin abincin kamar ba ta so, tana yi tana yatsuna face ɗinta kamar wacce aka wa dole haka take cin abincin. Da ƙyar take iya haɗiyan abincin kamar mai shan magani. Kai Baba Zuwaira ta girgiza tana kallon ta da tausayawa. Yau kam ta rasa dalilin da ya sa ‘yar tata take wannan abin. Jikin ne yake damun ki? Ta yi tambayar tana daɗa ƙure ta da ido. Ɗago idanunta ta yi ta kalle ta tana kaɗa mata kai. Wallahi Baba, kwana biyu ina jin jikina babu daɗi. Kuma na yau sai nake ji ya fi na kowane lokaci. Ayya sannu. Amma to me yasa kike son fita duk da ba kya jin daɗi kam? Ina ganin dai yau kam ki haƙura da fita, idan Allah ya kai mu gobe sai ki je ko? Shiru ta yi bata sake magana ba har Baba Zuwaira ta gama shirinta, sai da ta zo fita ta kalli Kubra. To ni dai zan fita, kuma abin da na faɗa miki ɗazu ki yi zaman ki a gida, gobe idan Allah ya kai mu kya fita, kin ji ko? To Baba, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a. Amin, ta amsa mata. Har ta juya za ta fita daga gidan ta jiyo tana faɗin, af, na manta, kin ga an jima kaɗan zan aiko yaro ya kawo miki magani. Me ma kika ce yana damun ki? Dan na samu a sayo min a gurin ɗan lafiya jari ɗin nan. Wallahi gaba ɗaya jikina ke min ciwo. Cikin ƙashina kamar ana sara min da adda. Asha sannu 'yar nan, Allah ya yi miki kin ji? Allah ya yaye miki kin ji? Ni na tafi sai na dawo. To Allah ya kiyaye hanya, amin. Baba Zuwaira ta faɗa tana mai ficewa daga gidan. Damuwar da yake ciki a yau ji yake kamar a kowane matsowar second ƙara masa ake yi. Duniyar ta yi masa ɗumi wanda ya rasa inda ya kamata ya sa kansa don ya ji sanyi.
Hannu ya sa ya dafe kansa ta kowane gefe inda Khalil ke zaune kusa da shi, shi ma ya shiru kamar waɗanda aka ce musu mama ta wulla. Shiru kowa da abin da ke damunsa. Ko me Bibi ya tuna ya saurin miƙewa, "Malam, bani key." Wani kallo Khalil ya yi masa na je ka na gaji da kai kafin ya masa magana. "Me za ka yi da key kuma? Ko na ce ina za ka? Me za ka yi da key kuma ko na ce ina za ka? Kaga kawai ka bani, ina ruwanka da inda za ni?" "Ni kuwa nake da ruwan da inda za ka. Ka san dai babu yadda za a yi na baka key yanzu ko? Kana cikin wannan halin za ka yi driving ɗin ko me?" Tsaki ya yi daga haka kuma bai sake kula shi ba, ya yi shiru sai kansa da yake juyawa side zuwa side. Zura da ke tsaye ta kalle su tana shirin magana, sai dai tana jin tsoron abin da za ta faɗa kada ta ja Bibi ya yi mata faɗa irin na ɗazu. Har ta yi shiru kuma ko me ta tuna ta sake kallonsa tana faɗin, "Yaya Khalil, don Allah ka maida ni gida, babu kowa sai su Hanif. Kafin mama ta farfaɗo sai na samu na yi girki, na san yanzu haka suna can da yunwa." Shiru babu wanda ya magana, sai dai abin da ta faɗa ya sa Khalil ɗin kallon Bibi ya ga ko zai yi magana. Ko tari bai yi ba bare su sanya ran zai yi magana. Hakan dai ya sa Khalil miƙewa yana yin gaba, ita ma Zuhura ta mara masa baya. Har sun yi nisa a tafiya ya ɗago yana kallon gurin amma bai gansu ba. Hanya ya bi da kallo can daga nesa ya hango su, a hankali ya miƙe zuciyarsa duk babu daɗi. So yake ya je gida don akwai abin da yake damunsa, shi ya sa ya saurin barin gurin. Har sun isa gurin da suka yi fakin motar ya iso, babu wanda ya yi wa magana cikinsu, ya buɗe back seat ya zauna haɗe da jingina kansa da jikin seat ɗin. Motar shiru babu wanda yake iya cewa wani komai har suka isa gida. Misalin ƙarfe 9 na dare Ashna ta farka, har lokacin gudu suke sheƙawa kan titi ba su saurara ba. Kallon gefe da gefen da ta yi ta kalle ta duk suka wani kafe ta da ido. Uban tsaki ta yi wanda ya sa guy ɗin da ke gefen ta ya kalle ta cikin magana irin ta ƙauraye. "Ke, ya dai kina wa mutane tsaki?" Buɗar bakin Ashna sai cewa ta yi, "Dalla ina ruwanka da ni, ko ka ji na kula ka da za ka wani yi min shishshigi? Kun kama kun wani sato ni, to wai ma gidan wacce uwar za ku kai ni, banzaye ɓarayin 'ya'yan mutane kawai." Furucin da ta yi ba ƙaramin kai shi ƙololuwar ɓacin rai ta yi ba, take ya ɗaga hannu da niyyar kifa mata mari, sai dai me? Tun kafin hannunsa ya sauka kan fuskarta ta matsa jikin Bigi tana fasa ƙara. Kallon ta Bigi ya duk ta cukwikwiye shi idanunta a rintse kamar wacce za a zare wa rai. Dariya gaba ɗaya yaran nasa suka sa don gaba ɗaya dramar da aka yi suna jin su. Banda Bigi da ya sake ɗaure fuska yana hararar yaran nasa. "Da Allah ku yi wa mutane shiru." Ko gama rufe bakinsa bai yi ba suka shiga taitayinsu. Kallon wanda ke kusa da Ashna ya yi, "Ka mai da hankalinka jikinka tun kafin ranka ya ɓaci. Daga yau kada ka sake ƙoƙarin aikata abin da ka yi niyya, ka ji dai na faɗa maka." "Sorry oga, hakan ba zai sake faruwa ba." Juyawa ya kalli Ashna da take murguɗa ma yaron nasa baki, ya sake juyawa yana kallon window. Tafiya ta miƙa inda ba su suka isa gidan ba sai misalin 12 na dare, babu wanda ya kula ta, duk suka fice suka nufi cikin gida. Sai Big da ke bayanta haka ya tisa ta a gaba har cikin gidan. A ransa yake raya anya kuwa zai iya haƙuri da Chika ɗin nan? Shi kaɗai yana biye da ita yana kallon yadda take tafiya. Duk motsawar da za ta yi, duk da ba wani jiki ne da ita ba, amma shi kam tafiya take da imaninsa. Ji yake kamar ta yi ta tafiya yana bin ta a baya a haka har zuwa tsayin wani lokaci. Bayan shigansu gidan suka tarar da babu kowa cikin falo, kicin Zuhura ta wuce don yin girkin da ta ce za ta yi. Nan ta bar su Bibi da Khalil. Jin shigowarsu ya sa su Hanif, Khalifa da kuma Fatahiyya fitowa zuwa falo, a tunaninsu tare da mama suka dawo. Sai dai fitowarsu suka tarar da Bibi su biyu cikin falon babu mama. "Yaya, ina maman take?" Fatahiyya ta yi tambayar tana yamutsa fuska alamun damuwa shimfiɗe saman fuskarta. Tsawon da ya buga mata ya sa ta yi baya cike da tsoro da ta ga ya miƙe ya yo kanta. Danƙo ta yana zare jajayen idanunsa, "Don uwarki ba ke ce fitinanniyar da duk kika jawo muka shiga wannan halin ba?" Yadda ya matse mata wuya ya sa Khalil yin sauri ya fizge ta daga hannunsa yana faɗin, "Haba man, me kake shirin aikatawa kenan? Please, don Allah ka bi komai a sannu mana, kada ka ƙara wa kanka wata damuwar. Don Allah ka ƙyale ni da wannan 'yar iskar yarinyar. Idan ba saita musu zama ake ba, ba sa ganewa. Gara na raunata ta ko zan samu zuciyata ta yi sanyi." "Haba mana, to idan ka hukunta ta hakan zai dawo da mama yadda take ne?" Sace Bibi ya bar gurin yana watsa wa Fatahiyya mugun kallon za mu haɗu. Shigarsa bedroom ɗin ya hau Safa da Marwa a ɗakin, ya rasa me yasa a 'yan kwanakin nan yake fama da mugun zafin zuciya. Kansa ya dafe tare da faɗin, "Ya Allah ka kawo min mafita."
Zama ya sake yin shiru shi kaɗai, ko me ya tuna kuma ya sake miƙewa da sauri ya shiga bathroom. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama abin da yake yi ya fito, duk abin da ya je yana yi ne cikin gaggawa. Yana shirin fitowa Khalil ya shigo. Binsa da kallo a lokacin ne kuma kiran sallar azahar ya katse su. Babu wanda ya yi wa wani magana, haka Khalil ɗin shi ma ya shiga toilet. Yana gama abin da zai yi ya fice daga gidan. Fitowar Khalil ya tarar baya nan, dama ya tunanin hakan tunda ya gan shi yana gaggawan fita. Da sauri-sauri Khalil ya shirya cikin closet ɗin Bibi, ya buɗe wasu kayan ko amfani da su ba a yi ba. Nan ya ɗauki wanda yake ganin zai iya sawa a lokacin ya fice cike da gaggawa kada abin da yake tunani ya faru. Tada sallah da ya ji an yi daidai lokacin da ya fito shi ya sa shi tafiya masjid ɗin. Amma zuciyarsa tana cike da damuwa. Allah ya sa Khalid ba tafiyar da ya yi niyya ya yi ba. In dai kuwa haka ne an samu matsala babba ma kuwa. Da wannan zulumin a ransa ya isa masallacin, sai dai yana shiga ya hango shi a sahun gabansa. Hakan da ya gani ne ya sa shi yin hamdala, ya daidaita sahunsa da na kusa da shi ya kabbarar sallah. After an idar da sallah suka fito, gida suka nufa. Khalil ya kalli side ɗin Bibi. Fasa na ji tsoro wallahi da na fito ban ganka ba. Oh, ni wai kake magana a kai? To idan ba kai ba da wa nake? Na sani ko ba da ni kake ba? Kai ya kaɗa yana jinjina ƙarfin hali irin na Khalid da yake iya raina wa mutane hankali. Amma a fili sai ya bar zancen haka tare da sako zancen. Ya kamata fa mu yi tunanin abin da ya kamata mu yi tun kafin dare ya yi. Zuwa yanzu ya ci a ce mun nemo wanda zai ringa kula da mama saboda jinya ce sai mun samu mataimaki. Zuhura yarinya ce, ba za ta iya jinyar mama ita kaɗai. Ko don school ɗinsu bai kamata mu sa musu ido a ce ba za su ba don mama tana kwance. Yawwa, gaskiya ina tunanin ya kamata mu nemo Hajiya Laura don ita kaɗai take da masaniya kan ɓatan Zuhura da kuma sace Ashna da aka yi a safiyar yau. A fusace Bibi ya kalle shi. Ina ruwana da wata Ashna, ta yi ta ɓata ma mana, ni babu abin da zai ɗaga min hankali. Ai duk laifin mama ne ya jawo haka. Ai duk laifin mama ne ya jawo haka ta faru, kuma ina tabbatar maka da sakamako mama ta fara karɓa tun a duniya. Na san da haka, amma dai ya kamata ka yi tunani. Hausawa suna cewa hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke ka yar. Shirin da ya sa Khalil samun damar tunasar da shi abubuwan da yake shirin mantawa. A lokaci guda duk jikinsa ya daɗa yin sanyi. Kana kallonsa za ka gane hakan a tare da shi. Vein ɗin kansa duk sun bayyana, ya daɗa zama quiet da shi. Ya kamata na je. Abin da ya furta kenan da ya sa Khalil binsa da kallon mamaki. Ina kuma kake cewa za ka je? Khalil, ba za ka gane ba, amma ya zama dole na nemi sulhu da dangina. Haka kuma dole ne na shirya mama da danginta idan har ba so take ta tashi cikin waɗanda Allah zai yanke rahamarsa daga gare su ba. Kai Khalil ya kaɗa, tabbas wannan shine abin da za ka yi ka tseratar da mama daga fushin Ubangiji da take ciki. Allah ya ba mu ikon abin da muka yi niyya. Amma ta ya za mu ɓullo wa lamarin tunda yanzu maman tana kwance cikin mawuyacin hali? Dole dai ko za mu yi tafiyar nan cikin kwanakin nan sai mun samo mai zama da ita. Tunanin hanyar da za su bi Bibi yake daidai lokacin da suka shigo harabar gidan. Ina ganin mu je mu nemi shawarar Ummi kan wannan al'amarin, za ta fi mu sanin abin da ya kamata. Sai lokacin Khalil ya tuna ashe fa Ummi bata san ya fito ba, kuma gashi bai kira ta ba bare ta san halin da ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya fito daga bakinsa kenan da ya jawo hankalin Bibi kansa cikin dauriya yana faɗin, lafiya kake kuwa? Ina fa lafiya? Wallahi na manta tun fitowar mu Ummi bata sani ba. Ina da tabbacin yanzu haka hankalinta a tashe yake tunda bana gida. Sannan kuma ban kira ta na sanar da ita halin da ake ciki ba. Cikin nuna damuwa yake magana don kuwa ya san idan har Ummi ta duba bata gan shi ba tabbas hankalinta dole ya tashi. Musamman ta kira shi ta ji bata same shi ba. A nan kam hankalinta sai ya yi ƙololuwar tashi. Hannunsa ya sa ya dafa kansa ya rasa me ya kamata ya, haka kawai nufi inda ya yi fakin yana shirin yi wa motar key. Bibi ya dakatar da shi, amma dai ai ka jira mu tafi tare. Sai yin magana ya sai ƙoƙarin tada motar da ya ci gaba da yi. Shi kuma Bibi ya koma side ɗin mai zaman banza ya zauna suka bar gidan. Bai bar ta ita kaɗai ba har sai da ya dangana da ita da bedroom ɗin da yake ganin nan ya kamata ya ajiye ta, sannan ya fito ya ja mata ƙofar ya rufe ta waje. A falo yaransa suka baje suna jiran dawowarsa don suna ganin ogan nasu ya faɗa tarko. Duba da ganin yadda ya kafe yarinyar da ido duk sai wani tsare gida yake. Fitowarsa ya sa su shiga taitayinsu suna jiran jin me kuma ya zo da shi a wannan karon. Sai da ya zauna tukunna ya kalle su yana faɗin, kai ku fa mai da hankalinku jikinku. Sannan kun ga yarinyar nan ba na so wani cikinku ya shiga harkarta, kun dai gane abin da nake nufi ko? Dariya suka sa dukansu wanda ta sa ran Bigi ya ɓaci ganin suna neman mai da shi wani sauna. Wani uban ashar ya ƙunduma musu wanda ya sa suka nutsu daga dariyar da suke.
Wani irin iskanci ne zai sa ina magana ku sa ni a gaba kuna dariya? Wato ga wawa yana magana ko? Allah ya ba ku sa'a in ga wani ɗan iska ya shiga harkar ta, wallahi sai na fasa kan mutum. Wallahi sai na fasa kan mutum da alburushi. Wayyo! Allah, jin Bigi ya ambaci alburushi ya matuƙar firgita da har ya yi sanadiyyar da na dakata daga nan gurin.